Bari mu ba ku sata amsa. An samu wani ɗan gwagwarmaya mai goyon bayan CNSP ya tafi ya ɓallo ruwa, ya tafi iya goyon bayan Azawad. Bari in gaya muku, na rantse da Allah muku, in dai kai magoyin bayan CNSP ne 100%, 100%, to in ka ga abin da ya same ka, Allah ne ya kawo shi. Ba dai mutum ba, ba mutum ba ko mulki ko kuɗin shi ko na me, wallahi Allah ne ya kawo shi. In dai kai mai goyon bayan CNSP ne, to wallahi in dai ka tsaya a goyon bayan ka, kar ka ga abin da zai, babu abin da zai same ka. Ita ce kawai magana. An samu wani ɗan gwagwarmaya wanda yake goyon bayan CNSP, ya ce shi iya goyon bayan CNSP, kuma ya tafi an kai hari Kidal, an ƙwace Kidal, ya tafi iya ta guda. Iya ta guda, iya ta 'yan ta'adda murna. To shi ma menene? Wanda ya taya 'yan ta'adda murna, to shi menene wai? Kai ku leƙa ma cikin kundin tsarin mulki na ƙasa, wani hukunci ya kamata a ɗauka a kan shi. Don yanzu a fara bincike, ka ɓata lokaci. Mu so muke aka fara bincike a ƙanƙanin lokaci a ɗauki mataki. Shine kawai magana. Kuma bari in gaya muku, wannan gwamnati da kake gani ta CNSP, wallahi in dai muka bi ta sannu a hankali, wannan ita ce ta ƙwato mu 'yancin mu, ita ce ta gina mu Nijar. Kar ku ji wasu munafikai su riƙa zuga ku suna cewa wai zamanin Muhammadu Isu, zamanin babu abin da aka yi illa cuta da sata. Wannan ɗiyan nasu da suke Turai duk kuɗin ƙasa ne suka sata suka ba su, babu wanda ya bashi a cikin albashinsu, duk ƙarya ce. Wallahi ni dai Allah ya isa ban yahe ba, kuma sai an mido mana kayana. Sai an mido mana kayana, ban yahe ba. Na rantse da Allah, aka gaya muku siyasa yadda take kashe kuɗi, yadda take cuta talaka. Kai yanzu inda zamanin siyasa ne muke wannan ɗin, wadda tuni an daɗe mu gabaki ɗayan mu. Ka gwada baka son gwamnati, wallahi da an daɗe ka, na rantse da Allah ma kowa ya babanka. Amma kaga shi Canin da ya zo, sai ma magoya bayan shi ake kama su, wa'incan 'yan shayi mariɗa wanda musamman abin da suke wani suke cikin mahalki. Har yanzu su an ƙyale su, ba abin da aka musu. Don kusan mulki ma na adalci kenan. Ɗiyan na wasu ake, ɗiyan nashi shi ake kama, wa'incan kin an bar su. Mu dai yanzu dai a ta yi bincike, wannan mai goyon bayan CNSP da muka samu iya goya ma 'yan ta'adda baya, shi me hukunci shi, me ya kamata a mishi? Eh, gehe shi ya kamata a mishi ko kuma a kamo shi a mishi tankyal ya shi gehe shi ko me? A leƙa dai kundin tsarin mulki na ƙasa me ya ce? Ita ce kawai magana.
Duk wasu maye-mayen shaidanu wanda uwayensu ba su ba su tarbiyya ba, ba su gadi tarbiyya ba, ni bloquer na suke yi. Wanga dan matan mai kwalele luleti dan mai kwala ma uwa ta bura, ni yayi bloquer na. Kenan da zaka tahiya kai ta'asa sai ka je kai bloquer na. To abin da muke so mu gaya ma wannan bokan lika wanda aka kawo hari Mali lokacin nan, wanda kake goyon bayan an Azawad, da bokan lika suna nan sun hutu. Shi yasa aka ce mutum idan zaka magana ka san abin da zaka faɗi. Baki wanga baki wallahi yana sa jinin ka ya halitta. Kai dai jinin ka ya halitta. Kai wannan mai luletin, dan Allah ku sauke ku tura mishi. Wallahi ya bloquer na, ku sauke ku tura mishi. Dan shegiya, na rantse da Allah wanga mai luleti, wanga mai luleti ya tabbata elemi ne, dan ta'adda ne, makiya ƙasa ne. Kuma akwai yara, ku yara wanda kuke goyon bayan wanga bayan Allah. Wallahi tun kahin kanku ya tauri, wallahi ku nutsu. Ku nutsu, ku dawo da Allah, ku dawo da zuwa shugabannin ku. Wannan makiyin ƙasar Nijar na. Wallahi ku kuskura. Taw.
Wato ku sai yanzu gani kun ka san da cewa lalle wannan mutumin dan ta'adda ne. To mu na rantsi da Allah ba yanzu gani mun ka san dan ta'adda ba ne, tun a da mun ka san da cewa wallahi dan ta'adda ne, ba wai yanzu ba. Na rantsi da Allah, farko ina yi ne duk wani abu idan yayi posting ne a ɗauka ne a posting, da baya da ni gane cewa munafuki ne, dan iska ne, na abuga a jarida, wallahi bar bibiya ne. Na sabida munafuki ne, dan iska ne. Ubangiji Allah ɗibi mai albarka. Kuma mu nan da ka gani, na rantsi da Allah babu yadda ka iya da Hausa. Wallahi babu yadda ka iya da su. Hausawan da akwai Dibar, na rantsi da Allah Hausa ne waɗanda ya zamanto ba su son fitina. Amma inda 'yan fitina ne, na rantsi da Allah kawai wallahi ka ji na ce ma ga wallahi sai ka sha. Wallahi kawai ka gode ma Allah, Hausawan da akwai Dibar, na rantsi da Allah suna neman kuɗin su ne kawai, babu ruwansu da tashin hankali, babu ruwansu da fitina. Amma ga wani abu da kaka hituwa kana gayi, wai har ma ka ce wai in ka baka bindiga duk za ka iya kashe Hausa one by one, kana bin su kana kashe su. Waye kai? Zuciyar da kake takama da ita kowa yana da ita. Kada kai tamanin wai kai ɗaya ne adda zuciya. Na rantsi da Allah kai ko bakin rai wani ba kai ba. Wallahi wani har naman mutum ma ya iya duka wallahi ya ci. Nama na mutum ya yanka ya ci. Ba ma tare da an gashe shi ba, da jini ne. Na rantsi da Allah. Bakin rai na wani wallahi ko guda ba kai ba.
Yau a Capitale de Abzin, Agadez kenan ba, Wata babbar kotu ta yanke ma wasu mutane guda biyu hukunci bisa zargin ɓacewar zinariya dunƙule uku ko dunƙule nawa ne. Wasu mutum biyu ne aka yanke ma hukunci bisa zargin sakaki ko kuma menene dai, dunƙule uku na zinariya ya ɓace. Ba sani ma ko sun saida shi. Ita dai kotu ta gama aikinta. Walau ko aka yi dai, ita dai ta riga ta yanke musu hukunci. Wasu mutum biyu ne bisa zargin su da ɓacewar zinariya.
Wallahi baƙin rai, na rantsi da Allah ko na wani ba gani ba. Wallahi wani ya ga damar ya kashe mutum a nan take ya yanka nama ne ya ci. Na rantsi da Allah kawai zaman lafiya ne ake so. Amma kai ko da wani lokaci kirkitan killejan, ko da wani lokaci ayi kaza ayi, sai ka nuna mutane kai kana tare da su, kuma ashe kai kana tare da waɗanci ne. Kai ko ina kai ne, kai ne yau ka nuna cewa kana tare da waɗannan, kuma da baya ka nuna cewa kana tare da su ne, kuma kana tare da waɗanci ne. Kai munafuki ne na abuga a jarida, kuma kai ɗan iska ne wallahi, kuma kai ɗan yariya ne. Na rantsi da Allah ka ji na ce wallahi, ka ji na ce ma baƙin rai ko noni ba kai ba. In ma zuciya ce gare ka, wani baƙin rai ne sha na Allah yi mai. Shi kai ne yana addu'a Allah ya ɗebe mai wannan baƙin rai wallahi. To dan sabida haka, dan kun ga ya zaka yana kirkitan kin mutane, ni ne a ganin ma masu bibiya ta yana ma ni ka gani waɗanda ko da wani lokaci bibiya da shi na suke suna yin following ki ne su mai sharing. Na rantsi da Allah suna ma ɗan iska ma na abuga a jarida masu bibiye shi. Wallahi ka jira ni wani yi bloqué ne, bai gani na ban gane shi. Wallahi na yi bloqué ne da na ga ka zan ɗan iska ne kai, wallahi je te bloque à vie à la mort. Ko en commentaire ka za ka yi min lalan comment, wallahi je te bloque. Na rantsi da Allah. Kuma idan ni gane ka kai kirgitan killejen na kai ka ce kaza ka ce kaza, je te bloque à vie à la mort. Tu me bois pas, je te bois pas. Amma ku zaka ɗan iska wai ka zaka wai kai nyan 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 nyan, kai ne ka nuna cewa kana tare da l'AES, ashe kai kana can tare da 'yan ta'adda. Kana tare da l'AES, kana tare da 'yan ta'adda. Kai to ka ce sojojin Mali su yi aiki, da baya ka koma can ka ce 'yan ta'adda su yi aiki. Tsinanne ne kai. Ubangiji Allah ya ɗebe ma albarka. Ubangiji Allah ya ɗebe ma albarka. Sakari bawa ɗan iska kaskantacce, a haka zaka ƙare kuma rayuwa ta walakanci. Wallahi sai ka dawo ma'ana. Ubangiji Allah ya yamma da kai, ya kai ka inda aka yanka jakuna. Partager la direct. Vive FAMa, vive l'armée russe. 'Yan ta'adda wato na Kidal suna nan suna neman taimako da hannun Assimi Goïta. Assimi Goïta, ka gasa musu aya da hannu, na rantsi da Allah dan Qur'ani. Duk wanda ya ce o wani ba za ta yi bacci ba, wallahi shi ma uwa ta kada a bar ta yi bacci. Wato 'yan ta'adda yanzu suna nan suna neman taimako da hannun Assimi Goïta. Gashi nan ku karanta ku gani. A bata jisi da kuwa. Vive l'armée russe. Kwana dare na sahiya ini marece rana suna patrouille suna neman 'yan ta'adda. Kwana dare na l'armée russe. An ce a'a, sojojin Rusiya sun gudu sun bar Kidal, sojojin ina na Rasha sun gudu. Suna nan yanzu tere toro suna neman taimako da hannunsu. Suna nan ba dare ba rana ana patrouille ana neman su, suna tsiriya. Ana kashe na kashe 'yan buro ba. Kisa na walakanci, kisa na kaskanci. Duk wanda ya ce dan ta'adda ne, to wannan mutuwa ita ce dama amma makoma ta yi. Vive l'armée malienne, vive l'AES, vive FAMa, vive Assimi Goïta, vive l'armée russe, patrie ou la mort, nous vaincrons. Partagez la direct au maximum. Kuma masu partager, wallahi ina ganin partagen kinku. Merci beaucoup. Merci, merci. Partagez.
Ba ɗaya tsohon ministar kike ba, ko ɗaya tsohon shugaban ƙasa kike, ya kamata a ce dokar Nijar ta yi aiki kanki. Wato mutane da yawa za ku wanga abin saman statut, saman réseaux sociaux ma gashi ne na ta yawo. Wasu da yawa ba san ko menene ke faruwa ba. To da ya tsohon minista, wato wagga 'yar ta'adda, mu za mu kira ki da sunan ki ba, yanzu kin koma 'yar ta'adda. 'Yan gwagwarmaya, kun ga inda ake son ku nan wajen, 'yan gwagwarmayar Nijar, ga inda ake neman ku nan wajen. Ba can ba inda ba a aike ku ba, ba a sa ku, ga inda ake neman ku ne. 'Yan gwagwarmaya ce kuke yi kan Nijar. Ku fito, justice pour Nadia, a bi ma Nadia haƙƙinta shine kawai. Wannan yare a kai ta can sai ta yi kaso. In dai aka ce, in dai dokar Nijar da aiki ne dokar Nijar ke yi ko, to ga ta je ta yi kaso. Ta ciwo kasonta a tattarar su shine kawai za mu sanin cewa a Nijar yanzu doka tana aiki. Amma in aka bar wanga abu ya tai ga banza, Nijar ta lalace. Ko ni sai in soke mutunci, ni ma ɗan tsohon ministar ne, na rance da Allah kuma sai na ci lahiya. Wallahi.
To kina kamata a ce 'yan gwagwarmaya nan za ku aikin ku, ku fito ku yi gwagwarmaya a bi ma ɗiyan mutane haƙƙinta, ba ku ƙyale ba. Wai wai tsohon minista ko tsohon shugaban ƙasa ce 'yar ta'adda za mu kiran ki, 'yar ta'adda, ba mu kiran ki da sunan ki 'yar ta'adda.
Assalamu alaikum. Ladidi, kina lahiya? Kwatanta mata cewa wallahi tallahi ni ina prêt ma mata video guda uku musamman kwatanta ma duniya. Lalle ni na taɓa ta, tunda ba da ni take magana ba.
Da kai ƙarya ce kawai.
Kuma magana dai kawai ƙarya ce, ba wai wanda ya gaya ba, kawai wani ɗan jaraba ne, ban ma san mutumin ba, domin ne yake gwada mana bidiyon ta. Wallahi wallahi tallahi katari ne akai. Da Allah dan Annabi ta yadda Allah ya mata asiri da tura mu asiri kana je suis un père de famille, ni maraya nake tun 2009 ubana mutu, nake ci da uwaye na. Kun gani kenan, wani abu yau da gobe kana yi saboda Allah ba dan wani ba, dan darajar sahiyar Juma'a, gobe Juma'a ta taimaka ta jaye plainte. Kuma ni akwai wani abu guda da ku sani ba, kawai kaddara musulmi ta kace ni ban yi haka ba ne dan turar da a'a. Ni yanzu gashi na ina da mutanen gwamnati ma ba wanda ya zo wajena, ba wanda ya sani.
Ni din da dai
Wanda dai nake zagi Usman shine ke zuwa wajena. Usman wanda dai ba mu gashi nan dai, gashi nan ya tsayin da kai da kai san goma da goma da yadda dan uwana, wallahi abin da Usman mai ko dan uwana bai mun shi. Ya za a yi mutum kana sa shi wahala ga aikin shi ya zo ya koma su kwatanta masa cewa.
To la famille, ko dai saurari bidiyon da wannan bidiyon na saka muku. Wannan bayani ne lokacin da Bube ya lokacin yana kamen. Kun ji yana magana cewa waɗanda suke mutanen gwamnatin ma babu wanda ya zo wurin shi. To déjà ni ina mamaki ne. Wai déjà shi gwamnatin Nijar ce yayi mutum ka je ka ja magana ko ka je ka zagi iyayen wani gaban zagohi shi zo ya to ya kare ka ko ya zo maka mi. Ana tafiya ta gaskiya kuma ana son gaskiya. Sannan kuma duk wanda yake da irin tunanin cewa wai zai iya walaƙaitar da wani ko ya zagi iyayen wani ko ya ci mutuncin wani. Alhali Bube, rishin son ga rishin faɗa maka gaskiya shine babban matsalar da kake al'umma da kake tare da su, babban matsalar kar su da ba su faɗa maka gaskiya. Babban matsalar zaman ka da al'umman ka waɗanda kuke tare da su, babban matsalar kar su ba sa ga maka gaskiya. Yanzu irin wanga wa gari ya waya, wa gari ya waya, ka san kan kanka kai maraye ne, ka san kanka ka ɗauka nauyin gidanku, me ya kai ka yin waɗannan abubuwan da har za a zo a kaskantar da kai haka? Ka dibi yanzu Usman ne ya ɗauko bidiyon ka yasa yake saurare, har da ni wanda nake zagin shi dai gashi ya zo ya dage a kai na yi wane ne wane ne. To dama mai suwa za su shirya ma gido gattin? Dama ai waɗanda za su shirya ma ita su ne masu watsa ka, su ne waɗanda kake ma bokalka kana waɗannan abubuwan, ai su da shirya ma abin da zai faruwa da kai. Bancin ka gama zage su, yanzu aka samu dama sai suka zo aka fiddo ka, kenan gobe kaga ya ba su za ka koma. Don haka ka kama mutuncin kowa kuma ka tsaya akan gaskiyarka kuma ka kare gwamnati da gaskiya ba zagin kowa ba. A hakan za ka cimma abin da kake so. Amma gwamnati ba za ta goyi bayan ka kana zagin iyayen mutane ba. Don haka ina ba duka wani ɗan gwagwarmaya shawara, ku ci gaba da gwagwarmayarka akan gaskiya, kada ku zagi kowa. In mutum ya soki abin da kake so, ka soki abin da yake so. Kada ka shiga hanyar mutum ka zage shi gaban zagohi, kada ka zagi iyayen mutum, ka yi da wanda ya yi da kai. Wannan shine gwagwarmaya. Ka zo ka ballaga abubuwan da shugaban ƙasar ka yi, ka faɗi abubuwan da shugaban ƙasar ka yake yi na ƙwarai, da sarwa irin gine-gine, da sauran irin me ake cewa ilimi, tsaro, da sauran abu ci gaba da ake kawo cikin ƙasa, da sauran noman rani, da duka irin kiwo, wane ne, duka irin abubuwan da gwamnati take nan gayi, shirye-shirye da irin abubuwan da take kawo na ci gaban ƙasa, shine ya kamata mutane su dinga suna magana a kai. Ko kuma wasu matsaloli na al'umma da zaka zo ka faɗi a samu a kai musu ceto ko a kai musu agaji, to shine zaka yi dan al'umma. Amma ba ka zo kana zagin mutane ba, daga baya aka kama ka zo kana irin waɗannan maganganu a duk kunya. Allah ya tuwa mana asiri, Allah ya gafarta mana. Jama'a, ina so ku yi partage wannan bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.